Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina wa habibi qulubina Abil Qasim Mustafa Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin al ma'sumin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Laraba 21 ga watan Ramadan.
Today marks the 21st of Ramadan, Hijrah 1444, and I would like to use some minutes to remind us of the fact that today is the anniversary of Imam Ali's martyrdom.
Hijira 1400. Na ɗauki zan ɗauki wannan lokaci ne in tunatar da mu cewa yau ranar shahadan Amirul Mu'minin alaihi salam, wanda aka sara ranar 19 Ramadan,
He was stabbed on 19th Ramadan and he succumbed to his wounds on 21st Ramadan.
ga tabarga a jikinsa.
Therefore, we extend our words of condolences to the general public.
Azama Allahu ujurana bi masabina bi Amirul Mu'minin. To kuma a gabanmu jibi Juma'a akwai ranar
Moreover, in the next 2 days, there will be the World Quds Day, which is a solidarity with the Palestinians over the brutal invasion of their land.
duniya wanda aka nuna goyon baya ga al'ummar Falasɗinu ta'asar da ake mamayen ƙasar.
And this year is more symbolic than the previous years because from the month of Rajab, the Zionists have been committing ethnic cleansing, with Palestinians virtually being killed every day.
Kuma bana ya zama ya fi sauran saboda tun kamawar Rajab mutanen nan kullum ne sai an kashe Wannan al'amari yana da ban al'ajabi, kuma da Ramadan ya kama sai
This is a worrying development. In the early days of Ramadan, the conflict intensified to the point that the Israel forces raided the Al-Quds Mosque and dispersed worshippers, arresting and rounding people without compassion.
masu sallah To a bara
Pictures abound for people who want to see the evidence.
mun ƙarfafa
Last year, we encouraged people to show solidarity with the people of Palestine using a hashtag, Fly the Palestinian Flag.
Falasɗinu. An sanar da cewa da fly Palestinian flag. To kuma alhamdulillah 'yan uwa a mazaharorinsu a nan Abuja
Thank God, our brothers and sisters during various processions here in Abuja raised Palestinian flag even if the procession focused on something else, because Thursday and Friday and other days there used to be protests with Palestinian flag in display.
tutan Falasɗinu ko da mazaharar suna yi akan wani abu Litinin da ranar Juma'a da sauran za a fitar da saboda haka yana da a dinga ɗaga waɗannan
So, it is recommended that we raise the flag at this moment to show our solidarity with the Palestinians.
muna tare da nuna muna tare da al'ummar Falasɗinu, muna tare da al'ummar Falasɗinu nuna wani
Expressing our solidarity with the Palestinians shows that the situation affects us as a whole, because the Palestinians being killed are fighting on our behalf, on behalf of the entire Muslim community, because if they could do this to the Palestinian and get away with it, they could do it to everybody.
wannan da ake faman kashe madadin mu suke wannan gwagwarmaya wanda suke masa in suna iyawa kowa da ko wani
They don't even hide it.
maƙiyin Allah maƙiyin annabi, akwai wani maƙiyin Allah maƙiyin annabi wanda yake cewa ainihin yaƙin duniya na duk wanda ma bai ce yana nan bai masa wai yana nan kuma a lokacin ya ce za su ƙona musulmi, za su ƙona larabawa, bai ko ɓoye ba, za su ƙona su ne ƙurmus, haka ya ce.
There is one enemy of Allah and His Messenger who claimed the third war was inevitable, and they would use the opportunity to burn Muslims and the Arabs. He was not hiding it. He said they will all burn them to cinder.
Irin wannan wani lokaci shi wannan malamin wani Henry Kissinger za ku iya kusan shi ya ɓalo yake wannan magana.
Maybe you could recognize the speaker.
Saboda haka su masu su abin da suke tunanin cewa su faɗa ne da al'ummar musulmi gaba ɗaya, kuma hankoronsu ba Falasɗinu ne kaɗai ba,
He was being frank. What he meant by this provocative speech is they would fight against the entire Muslim community, and Palestine is not their final target.
daula da ita ba ita za su ma ganin wannan wanda ya haɗa da ƙasashen Falasɗinu,
They want to establish a Zionist kingdom that would straddle across the whole regime, which includes the Palestinian land, Urdun, Syria, and northern part of Saudi Arabia, which includes Medina.
Siriya da arewacin ƙasar da ake ce masa Arabia, har da birnin su a wurin su suna cewa wurin na Madina ma wurin wai da Yahudawa ne a
They claim that Medina belongs to them because according to them, the Jews used to live there before the Prophet expelled them.
wurin, ma ya je kore su, kamar suke cewa
They don't recognize him as prophet. They claim the Prophet massacred them and expelled them.
saboda haka in wanda ba daular za ta maye wannan wurin ne, ba su da tabarga ne cike.
The land therefore belongs to them. They drew a map containing the areas not under their control, and they plan to occupy them one day.
Insha Allah wannan mafarki nasu ba zai taɓa yiwuwa ba, amma kuma dai mafarki ne kuma ba kuma nuna damuwa shirin wannan ranar Kudus ainihin ko ina an san cewa dama mun zaɓi wasu birane ne
This is a wishful thinking. By the grace of Allah, this plan will never come to fruition. Notwithstanding, this remains a wishful thinking, and they are still committing atrocities. So, the entire Muslim community should be worried.
sai a nan za a yi
Let's get ready for the day.
da kamar birni 22, saboda tsaro da aka yi zai zama da wahala, haka sai zama birane ma da ba a an ya faru haka nan kuma ma haka nan za a yi a birane da
It should take place everywhere. We are aware that previously we selected at least 22 cities for the program, but due to insecurity, travels have become more difficult. That made it possible for the procession to take place in areas where the processions rarely take place.
in zai yiwu yana da kyau a birane.
This year will be the same.
Therefore, it can possibly take place even in remote towns.
Ba kamar Ashura da muka ce ko a ƙauyuka za a yi ba, amma a shi ranar Ƙudus
Unlike the Ashura, when we said you can mourn even in your village, the Quds Day is a day of solidarity. The world should know that we stand by them. Therefore, the procession will take place in strategic locations. It is not only on the Quds Day that we show solidarity with the Palestinian. We should express our solidarity anytime they come under attack, since the rest of the world stands by them.
Saboda haka bai kamata a ce mu sai ranar Ƙudus ɗin ne kawai za mu yi ba. A kowane
If you are keeping abreast of the world news, you will see protests in major cities around the world against the atrocity in Palestine in this holy month of Ramadan. Therefore, it is not on the Quds Day that we should troop out in solidarity. We should express our solidarity in our speeches, words, writings, newspapers, and social media pages. The solidarity can also come in the form of songs, reminding the society of the situation in Palestine. It is a situation that affects us all. We hope to see changes, inshallah. As for the rest of the society who see this struggle as other people's affairs, we pray that Allah make them understand that it is a collective struggle against injustice.
faɗakar da su su gane cewa na kowa da kowa ne. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.